ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبد الله ورسوله، صلوات الله وسلامه عليه. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. ثم أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله تعالى عليه وعلى آله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل محدثة بدعة. ثم أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بإذن الله تعالى yau ma za mu ci gaba da karatunmu na littafin Hadil Arwah ila Biladil Afrah na al'imami Abi Abdullah Muhammad ibn Abi Bakr ibn Ayyub ibn al-Qayyim, rahmatullahi ta'ala alaina wa alaihi rahmatan wasi'a. Yau muna 29 ga watan Jumadal Ula, hijirar Annabinmu Muhammad alaihi afdalus salawati wa atammu taslim tana da shekara 1447, wanda ya daidai da 22 ga watan 11, 2025 miladiya. Yau shine darasinmu na 88. Muna cikin babi na 56. Babi na 56 a magana ta cewa muminai bayin Allah, masoya Allah, za su ga Ubangiji maɗaukakin sarki ganin da ya dace da shi a gidan dacewa, shine gidan aljanna. Ubangiji Allah ka sa mu cikinsu. Ubangiji zai karrama su da abin da bai taɓa wata halitta ba kafin su. Ubangiji ta'ala zai girmama su, ya yi musu jan ja a jikan da bai taɓa yi wata halitta ba kafin su. Zai girmama su, ya kambama sha'aninsu, ya zanto sun zanto nasa ɗin haƙiƙa, makusatansa na haƙiƙa, wanda ya riga ya tabbatar da su a matsayin na kusa da Allah. Innal muttaqina fi jannatin wa nahar fi maq'adi sidiqin inda malikin muqtadir. Yace haƙiƙa masu tsoron Allah suna a wata aljannatai, suna cikin wasu aljannoni da kuma rafuka masu yawan gaske, wanda suke a wurin zama na gaskiya na kirki a wurin sarki mai cikakken iko. Malam ya ce dalilu ru'yatillah, dalili daga cikin dalilai bugu da ƙari wanda suke nuna tabbatuwar ganin Allah ta'ala ga muminai a aljanna, gidan rahama, gidan girmamawa da mutuntawa, Allah ka sa muna ciki, shine ad-dalilu thalith, dalili na uku, hujja ta uku, wanda yake tabbatar maka da mumini Allah zai girmama shi, Allah zai karrama shi, Allah zai wato bajjala shi, Allah zai wato daraja daga darajarsa wajen bayan kasancewarsa a gidan karamtawarsa, har ya gan shi, har ya yi magana da shi, wanda shi fi komai a aljanna. Dama dai karramawa ce, girmamawa ce ta wanda ya halicce su, kamar yadda wani da ya mutu da aka ce shiga aljanna.
Allah ya ce qila dukhulil janna, ya ce sai aka ce shiga aljanna kawai. Qal ya laita qaumi ya'lamuna bima ghafara li rabbi wa ja'alani min al-mukramin. Kaito ina ma mutane na sun sani gafarar da Ubangiji na ya mini, ya sanya ni cikin waɗanda suke masu karamci, wanda ya mutunta, ya daraja, ya wato azzama sha'aninsu, wanda su ne ‘yan aljanna. Allah yana cewa nuzulan min ghafurir rahim. Ita aljanna masauki ne da garar baƙi iri-iri daga Ubangiji wanda yake mai rahama, wanda yake mai jin kai ga waɗanda suka samu gurbi a aljanna. Allah ka samu cikinsu. Haka kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya ce za su je ma Allah ne a matsayin bakin girma. Yawma nahshurul muttaqina ila rahmani wafda. Rannan ne za mu haɗo masu takawa gwanin ban sha'awa su zo zuwa ga Ubangijin rahama, su je gare shi kuma a matsayin baƙinsa, a matsayin ababen darajawarsa, baƙinsa na musamman, baƙin girmamawarsa. Saboda haka babban girmamawa da zai musu shine wato yarda musu, ya ga dama, ya yarda, kamar yadda in bai yi abu ba dama bai ga dama ba ne, to sai ga wannan damar, sai ya so, sai ya hukunta, sai ya kaddara, ya tsara, ya yarda zai yi abu kuma abin ya yiwu, don ba abin da zai so ya yiwu face wannan abu sai ya yiwu. Wani abu ne kuwa? Wani abu ne wanda ba zai taɓa yiwa a duniya ba, ba don komai ba, saboda kasancewar gidan duniya ƙasƙantaccen gida ne. Zubin da aka yi mana a duniya raunananne ne. Ita kan duniyar ma ta ma duniyar ma nawa take, wanda Allah ya kira ta mata'ul gurur. Allah ya ce wa mal hayatud dunya illa mata'ul gurur. Ai rayuwar duniya ba wata aba ce ba face dan jin daɗin ruɗu, wanda kake gani yana jin daɗin, da zai baka labarin haƙiƙanin jin daɗin sai ga shi ba daɗi bane. Mata'ul gurur. Fala taghurrannakum alhayatud dunya wala yaghurrannakum billahi al-garur. Yace kar ku kuskura duniya ta ruɗe ku, kar ku kuskura wannan ruɗaɗɗen mai mugun ruɗi shine shedan ya raba ku da Allah. Ku bi Allah, ku nemi yardar Allah, zai ba ku, zai girmama ku, zai azzama sha'aninku, zai bajjala ku. Allah ka datar da muka samu cikin su. So da haka dalili na uku wajen ganin Allah, qauluhu ta'ala, faɗin Allah maɗaukacin sarki da ya ce wallahu yad'u ila daris salam. Kuma Allah Maɗaukakin sarki yana kira zuwa gidan aminci. Wa yahdi man yasha'u, yana shiryar wanda ya ga dama, ila siratin mustaqim, izuwa wannan hanya ɗaya miƙaƙƙiya. Lillazina ahsanul husna wa ziyada. Kai ya tabbata ga wanda suka yi ihsani, za a ba su mafi kyau, za a ba su sakamako mafi kyau, gida mafi kyau da kuma ƙari, wato aljanna da bugu da ƙari. Wala yarhaqu wujuhahum, wato ba zai taɓa turniki fusakensu ba, qatarun, wata ƙura, wala zilla, ko na ƙasƙanci. Ula'ika ashabul janna, wa'annan su ne ma'abota aljanna, su ne ‘yan aljanna, aka yi su dan aljanna, aka yi aljanna dan su, suka zanto ashabuha, ita ma ta zanto sahibatahum. Hum fiha khalidun, kuma su a cikinta za su dawwama. Allah ka sa mu cikinsu. Yace wallahu yad'u ila daris salam. Yad'u, zaka ja madda idan kana yin qira'a ta Imamu Hamza, Khalaf da Hisham da Khalaf da wato ainihin wato Khallad. Idan kana riwayar Warshu shi ma zaka ja madda, yad'u ila daris salam. In kana Ibnu Kathir ko Abu Ja'far qawlan wahid, zaka ja biyu, yad'u ila daris salam. In kana Duri da Qalun an Nafi', Duri an Abi Amr, zaka iya janta huɗu, zaka iya janta biyu. Susi ma qawlan wahid sai a jata biyu. Amma a ƙira'ar Asim ibn Bahdala Al-Kufi, riwayar Shu'ba da Hafsu, da ƙira'ar Abdullah ibn Amir Nishami, riwayar Hisham da Ibn Zakwan, da wato ainihin Khalaful Ashir, wato zaka dinga zanta harka hurhudu ita maddu da ake kira aljaiz. Ila daris salami ko ila diris salami, an gane ko? Su Imam Warsh yana taklil qawlan wahidan, diris salam, an gane ko? Da sauransu Abu Amr da kuma waɗanda suke imala. Wa yahdi man yasha'u ila, wato ma'abota tafsili qira'ar Nafi Qalun da Warsh, Ibn Kathir, Bazzi wa Qunbul, Abu Amr, Duri da Susi, da ma Yaqub ibn Ishaq al-Hadrami, Rawhu da Ruwais, da kuma ma qira'ar Abu Ja'far, Yazid ibn al-Qaqa al-Madani, Ibn Jammaz wa Ibn Wardan, suna yin ibdalin alhanza ta biyu, wato ainihin su ta koma waw mai kasra, ko su mata tasili gidan biyu ke, ko wato guda biyu, ko yila da tasili ko wila da waw mai kasra. Sirat, Khalaf an Hamza qawlan wahidan yana ishmami zirat, sai kuma wato Qumbul an Ibn Kathir da Ruwais an Yaqub suna karanta sirat da sinun kenan. Lilladina ahsanul husna wa ziyade, in za ka tsaya inda Imam al-Kisa'i, wala yarhaqu wujuhahum qatar wala dhillah ulaika, ita ma ga wajib, kowa yana janta, wanda suka fi janta ita ce su ne har Warsh da Hamza, biyar biyar shida shida. Ashabul janne, in zai tsaya Kisa'i shi ma imala kubra, hum fiha khalidun, Ibn Kathir qawlan wahidan bi silati mimil jam'i, Qalun da ɗaya daga cikin fuskokinsa, Abu Ja'far, Yazid ibn al-Qaqa shi ma bi silati mimil jam'i, rahmatullahi ala al-jami'. Wasil damma mimil jam'i qabla muharrakin diraka wa Qalun bi takhyirihin jala. Zaka yi sila a damma ta mimul jam' ga dirak, ramzun ila Ibn Kathir, wa Qalun ya ambaci suna shi da fuska guda biyu. Na'am, Allah ce wallahu, Allah suna wanda yake cike da girmamawa, suna wanda yake cike da kwarjini, suna wanda ba mai irinsa. Rabbu samawati wal ardi wa ma bainahuma fa'budhu wastabir li'ibadatihi hal ta'lamu lahu samiya. Ubangijin sammai da ƙasa da abin da ke tsakaninsu, ka yi jimiri ka jure a wajen bautarsa. Ka taɓa jin mai suna irin wannan? Baka taɓa ji ba. Allah suna ne na Allah wanda sukan ce alamun ala zatillahi al-ma'bud bi haqq, sunan alami ne na wato zatin Allah, shine Allahu subhanahu wa ta'ala. Sai ambaci sunan dan ya cika ka da kurjini. Wallahu, kuma Allah wannan da isa sama da ƙasa, wannan da isan komai da komai, wannan da ba abin da ba zai so ba face sai yayi, wanda ya samar da komai daga babu, wanda ke samarwa ke rasarwa, wanda kulla yawmin huwa fi sha'anin, wanda kullu man alaiha fanin wa yabqa wajhu rabbik, wanda innahu ala kulli shay'in qadir. Sai ce ya da'u, Allah yana kira. Allah yana kira ta wace hanya? Ta hanyar annabawa da zai aiko ka su kira ka zuwa ga Allah. Aljanu suka ce ya qaumana ajibu da'i Allah, ya ku mutanenmu ku ansa wa mai kira zuwa ga Allah, shine Annabi sallallahu alaihi wasallam. Haka kuma Allah ta'ala ya ce wa man ahsanu qawlan mimman da'a ila Allah, ai ba wanda ya fi kyautata kauli da magana kamar mai kira zuwa ga Allah. Ulaika yad'una ila an-nar wallahu yad'u ila al-jannati wal maghfirati bi idni. Ai su wanda ba Allah ba kira suke zuwa ga wuta, Allah kuma yana kira zuwa ga aljanna ta hanyar ɗan aikensa annabawa da wakilansu masu isarwa na malamai zuwa gafarar Allah da izininsa. To irin wannan kira zuwa ga hanyar Allah sai ce ka yi da hikima. Ud'u ila sabili rabbika Bil hikmati wal maw'izati al hasana wajadilhum billati hiya ahsan. Yace kayi kira zuwa ga Ubangijinka, zuwa tafarkin Ubangijinka, wanda wannan tafarkin mutum yana hawa ba inda zai kai shi sai aljanna. To kai wannan kiran da hikima da wa'azi mai kyau. In mata kama za a yi tattaunawa, a yi da abin da yake mafi kyau. Saboda haka Allah yana kira ta wace hanyar? Cewa a yi imani da shi. Kana yin imani da shi, to ka ansa kira na farko. Abin da zai biyo baya sai aikinka da ya gaskata wannan imanin. Duk sanda aka kira ka sallah, ka je. Allah ne ya ce a kira ka, idza nadaitum ila salati ittakhadhuha huzua. Su arna in an kira kuma sallah, a bar izgili suke ɗaukan wannan. Allah ya ce, ya ayyuhal ladina amanu idza nudiya lis-salah, ku muminai, da zarar an kira ku domin sallah, min yawmil jumu'a, ran juma'a, fas'au, ku tafi ku ruga. An gane ko? Malamai suka fassara as-sa'yu a nan da famdo, ma'ana dai kawai da abin da kuke ku bari ku tafi, ila dhikrillahi wa dharul bay', ku tafi ambatan Allah ya kira ku, ku rabu da ciniki. Zalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun. Wannan kira ne hands free ake kiranka. Lokacin da sallah ta zace hayya ala salah, na farko abin da zai fara kwankwasa kwakwalwarka, kana cikin sabgoginka, sai dai ka ji ladan ya ce da kai Allahu akbar. Ko me kake ciki, to Allah ya fi girman abin da kake yi. E kuma maimaita ba ka fahimta fa, Allah ya fi girman abin da kake. Sai tabbatar ashhadu an la ilaha illallah, kai ma sai aka ce ka faɗa, na shaida in dai abin bauta ne bisa ga cancanta babu sai dai Allah. A faɗi wannan kalma ta ƙwanƙwasa ƙwaƙwalwarka, ashhadu anna Muhammadan rasulullah, wanda Allah ya aiko shi ya kira ka zuwa gare shi. Sai a ce hayya ala sala, maza maza bar abin da kake yi. Ismu fi'l, ismu fi'l am, bari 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 bari, taho sallah, taho sallah. Hayya ala falah, maza maza taho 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 sallah. An gane ko? Wannan kiran naka da ake yi ba wani abu ake so a kai ka ba, aljanna. Akwai kuma wato silent kira, wanda mala'ikan ne ke kira. Kamar yadda kowane mutum yana da shaidanu da ke jansa zuwa ga sabo, to akwai kuma mala'ika da yake ingiza mumini zuwa da'a. Zai so ya dinga ingizawa. To kowanne kai zaka ba shi dama, kai zaka saka mai fuska. Idan ka kada zuwa ga shaidan da abin da yake so, shikenan ka buɗa masa sosai. In kuma ka kada zuwa ga mala'ika da abin da yake so, shine lazimtar karatun Qur'ani, yawan zikirin Allah, duk inda ake wannan dama suna zuwa, to zai zo ya dinga ƙarfafa ka. Duk wanda ya fi rinjaya kanka shine sai ya zama jagoran ka. Allah ka kare mu daga sharrin shaidanun mu. Sai da haka ana kiranka. Akwai silent kira na cikin dare, ana cikin bacci kawai sai ka ji an tashe ka. Me ake so ka tashi? Je kai qiyamul laili, musamman ƙarshen daren nan, daidai lokacin da Allah ta'ala yake kira zuwa ga bayinsa. Hal min sa'ilin, hal min sa'ilin fa ujibahu, fa ana alqarib ujibu man nadani. Wai ba mai kira ne, ai ba mai roƙo ne na ansa mai? Ni ne nan makusaci ga duk mai kira na. Yace nakan ansa wa duk wanda ya kira ni. Saboda haka Allah yana kiranka. Akwai sanda Allah zai kira ka ta hanyar sai ya hore maka dukiya, kawai sai wani abu ya taso na addini gagarumi, kuma kana da abin yin, kawai sai ka ɗauka ka yi. Kaga Allah ne ya kira ka, yi min aiki na biya ka. Allah ya ce wa ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda kai imani, hal adullukum ala tijara, ga kasuwanci ni ina muku talla, ku zo mi saye da sayarwa da ni, ina nusashe da ku, ba na nusashe ku ba, akan wani kasuwanci, tunjikum min azabin alim. Kai wannan kasuwancin ya wuce ka sai gida da mota, wannan kasuwancin ya wuce ka ƙara hannun jari, shi gaba ɗaya ma zai tseratar da kai ne daga azaba mai raɗaɗi. Wani kasuwanci ne? Ce tu'minuna billah, ku imani da Allah, wa rasuli, da manzansa, wa tujahiduna fi sabilillah, ku yi ta fafatawa wajen yaɗa kalmar Allah, bi amwalikum, da abin da kuka mallaka ku zuba, wa anfusikum, ku sa kanku, ku yi da kanku, sai Allah ya saka muku da jannat, aljannatai Allah zai biya ku da su. Allah ka datar da mu. Akwai inda Allah zai kira ka zuwa ga tafarkinsa ta hanyar ɗora maka larura, ya hore maka haƙuri. Wannan haƙurin da za ka yi, ashe sanadin wannan zai ɗaukaka darajarka a aljanna, zai kai ka aljanna. Subhanallah, akwai sanda Allah zai kira ka ya hore maka zancensa, ya zama ya sanya Alƙur'ani a ƙirjinka, ya zama ba abin da kake so in ba yinsa ba. Sanda Allah zai kira ka a lokacin da wani abu zai taso na addini gagarumi wanda ba mai iya yi sai kai, sai ya hore maka, kamar yadda yake faɗa Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da yake cewa ɗin nan an riga an ware ɗan wuta da ɗan aljanna. Sai wasu suke cewa to shikenan, kaga ba wani amfanin aiki tun da dai ɗan wuta daban an ware, an ware. Sai ce i'malu fa kullum muyassarun lima khuliqa la. Ku yi aiki, ku yi aiki, kowannen ku an hore mai abin da aka halicce shi domin sa. Yau ai kai kana ganin wani yadda yake aiki, ka san wannan rabon wuta ne, ba ce kuma ka yanke hukunci ba. Kuma kana ganin wani yadda yake aiki, kai ma ka kyauta da zaton wannan rabon aljanna ne, shi ma ba ce ka yanke hukunci ba. Amma dai ka gan shi shine wancan, shine wannan, shine wannan. Banda abubuwan da Allah bai tsinkayar da kai ba, akwai abubuwan da daga shi sai ubangijinsa wanda ya san yake yin wannan. Wasu kuma sun bayyana. Kai ko kai kake rabon aljanna aka ce ga ka ga shi, in za ka yi adalci ba son zuciya ka ce a shi ya kamata ba, wane mutum? So da kaga Allah ya sauƙe masa, muyassarun lima khuliqa la, an sauƙaƙe masa abin da aka halicce shi domin sa. Wato wai wannan aljannar da aka halitta dan shi, ba wanda zai shige ta sai shi. Saboda haka duk aikin da za ka yi ka same ta ma, Allah ne zai ɗora ka akan hanyar. Idan ya kira ka, ya ɗora ka akan hanyar, ya sauwaƙe maka hanyar dan ya baka. Subhanallah, Annabi alaihi salam yake cewa, ko kuma wani athar da Ibn al-Qayyim rahimahullah a cikin littafansa da dama, cikin kirarin da yake wa Allah, ya ce lan tuta'a illa bi idnika. Saboda buwayarka da kamalarka da isarka da cikakken ikonka, da'a ma ba a yi maka ba in ba da izininka ba. Wallahi ba mai bin Allah sai Allah ya ga dama ya hore masa bin Allah. An gane ko? Sannan ya ce walan tusa, lan tuta'a illa bi fadlik, afwan, lan tuta'a illa bi fadlik. Ba wanda ya sai wa Allah da'a in ba Allah ya masa falala ba. Shi yasa Malam Muhammad al-Mukhtar Shankiti ya ce sallah, kaga an kira sallah ka to zaka je, kawai ka tafi kana goda Allah. Kawai ba abin da zaka yi, ka tafi kana goda Allah. Kaga abin al'amarin addini, kaga ba abin da ba wato kake so ka ganka maya maya a ciki face harkar addini, kawai ka goda Allah. Duk sanda zaka tsaya kai wannan, ka san ba zai sa ka aiki kibiyan ka ba. Ka san ku da yawa, amma ya zaɓe ka ya ce kai ɗin ne nasa. Ka san wani ma abin a gurinsa yake a gidansu, ya ce shi ba ruwansa da shi, kai kuma ya ɗauko ka daga wani guri ya kawo ka. Ai kai daga ganin yadda ake harkar Allah, kai ka san zazzaɓa ne, zazzaɓa ne. Sai ga mutum a gidan, a ɗakin, amma Allah bai bashi ba. Ka duba Abu Lahab, wace irin dangantaka ce yake da ita da Annabi alaihi salam, Allah bai bashi musulunci ba. Amma ka duba Sayyidina Bilal radiyallahu anhu wa arda, sai ka shi kuma Allah ya bashi. To haka harkar Allah take har abada, kuma duk wanda ya kira zuwa ga harkarsa, aljanna ce zai biya shi. Ita ce sil'atur Rahman wanda zai biya da ita. Ya Ubangiji, ka datar da mu. Saboda ka yad'u ila daris salami, yana kira zuwa ga gidan salama. Sai ka zama musulmi wanda salimal muslimuna bil lisanihi wa yadi, musulmin da musulmi suka kuɓuta daga harshensa, ba zage-zage, ballantana gulmace-gulmace, babu kuma cutar da su da hannu. Ya rubuta ma abin da zai cuci musulmi ko ya danna, ba zai ba. In yayi kuma yana da matsala ya sani, ballantana ya sa hannu ya mari ko ya sa bulala ya zabga. Me ya kai shi kuma daga makami ya kwada? Me ya kai shi danna kunamar bindiga ya seta ɗan musulmi yana la ilaha illallah ya manna masa? Shi yasa Annabi alaihi salam ya ce idal taqal muslimani bi sayfayhima, in kuskure yasa wani musulmi ya ɗau makami, ɗan uwansa musulmi ya ɗau makami, fal qatilu wal maqtulu fin nar. In dai suka kar juna, to duk yan wuta ne, da mai kisan da wanda aka shi. Allah ka kare mu. So da ka sai kai Islam, ka zanto ka rayu cikin salama. Al-islam Kai kanka ka kuɓuta daga sharrin kanka, sannan kuma ka kare dukkan wani daga sharrinka. Tsakaninka da musulmai salaman. Wa ibadur rahmani alladhina yamshuna ala al-ardi hauna wa idha khatabahumul jahiluna qalu salama. Wallahi ka ji daɗinka yayin da duk makoci ko wani in ya ganka zai ji salama a ransa. Wallahi ka ji daɗinka a matsayinka na malami ko laktara yayin da duk wani ɗalibi in ya ganka zai ji salama a ransa. Wallahi ka ji daɗinka a matsayinka na shugaba yayin da duk wani wanda ke ƙarƙashinka uku ka lalace, a ce maƙocinka ma in ya ji labarinka takaici zai ji, ɗan uwanka mafi muni kuma a ce babanka da babanka suna jin tsoron su ji motsinka ko su ji an yi magana ka saboda bala'i ne zo musu. Allah ka kare mu. Ballantana iyalinka, a ce kana dawowa gida bai hore maka aikin neman kusacinsa ba sai da ya sa kana da matsayi, kana da kujera a gurinsa, kamar yadda ya ce da annabi a gama da annabi Dawud, ya ce yake cewa wa inna lahu indana la zulfa wa husna ma'abin. Wannan bawan Allah yana da kusaci a gunmu, yana da kujera tasa a gunmu, yana da wani makoma kyakkyawa mun ajiye masa. Saboda haka ba wanda ya sai tankwaban mai da ita. Allah ka datar da mu. Saboda haka ya ce ila daris salam, gidan aminci, gidan da kun zo shiga za a yi muku sallama. An gane ko? Kamar yadda Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce tahiyyatuhum yawma yalqawnahu salam. Gaisuwar Allah a gare su rangamuwansu da shi zai ce su salam, salamun qaw salamun qawlan min rabbir rahim. Mala'iku za su zo su kawo musu sallama. Wal mala'ikatu yadkhuluna alaihim min kulli babin salamun alaikum. Wasiqa alladhina ittaqaw rabbahum ila aljanna zumara hatta idha ji'uha wa futihat abwabuha wa qala lahum khazanatuha salamun alaikum tibtum fadkhuluha khalidin. Allah ka samu cikin su. Wa amma in kana min al-muqarrabin fa salamun lak min ashabil yamin, fa salamun laka min ashabil yamin. Idan kana cikin mabota dama muminai, an zo zararren kamar a ce salamun laka, salamun laka, ka sallam ka, wato ka samu lafiya, ka sha kwana, ka warke, ka fita daga damuwa. Ran zarar ranka akwai abin da yafi wannan daɗi ran da zaka ji wannan? Babu. Ya Ubangiji ka datar da mu. Wannan salamar ita zaka yi ta ji. La yasma'una fiha lagwan wala ta'thima illa qilan salaman salama. Yo ai ba su jin wata abu a cikin ta in ba salaman salaman ba. Da wa tahiyyatuhum fiha salam wa akhiru da'wahum anil hamdulillahi rabbil alamin. Yo ai gaiso su ma an ba salama ba, babu wani abu. Ƙarshen da'awar su ita ce alhamdulillahi rabbil alamin. Sai Allah ce wa yahdi, yayi kuma yana yi, zai ci gaba da shiryar da man yasha'u, wanda ya ga dama. Allah ya ce man yasha'u, wanda ya ga dama, ba sai dan garin ku ba, ba sai balarabe ba, ba sai baka fata ba, ba sai man yasha'u. Ya ce duk wanda ya ga dama sai shiriya, ba kuma yawan karatu ba, ba yawan wato asalin dangi ba. Yau yau wani zai musulunta, yau yau ya shiga aljanna in ya mutu a yau ɗin nan. Allah ya tsara abinsa, ya hadi man ya sha'u. Saboda haka ba a hannun wani yake ba, shi kuma wanda yake sa shi ya so sai in ya so ya so, bal shi ne ma wanda in ya so a so sai an so, in bai so ya so ba, ba wanda ya sai sa shi ya so. Ya ce wa ma sha'una illa an ya ce liman sha'a minkum an yastaqim. An ba ku dama, wanda ya ga dama a cikin ku yayi istiqama, ya miƙe, ya cancanci wannan istiqamar. Allah sai ya ce wa ma tasha'una illa an yasha Allah. Ai ba kokun za ku so hakan ta iyo ba sai in Allah ya ga dama. Shine ma'ana lan tuta'a illa bi fadlik, ba a iya ma da'a in ba da falalarka ba. Walan tusa illa bi idnik, ba mai saba wa Allah in ba ya masa izini ba. An gane ko? Izini kuma ba umarni ba ne ba, kamar yadda ya ce liman sha faman sha'a falyu'min wa man sha'a falyakfur. Wanda ya ga dama ya imani, wanda ya ga dama ya kafirce. Sai ya ce inna a'tadna lil-zalimina nar. Kaga wannan narko shi ya nuna cewa ta da aka yi falyakfur, to ga ta nan in kana so. An gane ko? Kan wani ya ɗauka wai kafirai sun fi ƙarfin Allah ne su kafirce. Babu, ba wanda isa fi ƙarfin Allah. Wannan fin ƙarfin Allah ya sa ya saba masa? A'a, ya dai baka dama ne sai ya saka maka, kai kuma ka zaɓi wannan.
Yana da masaukinka, yana da inda ya tana dama, yana da inda ya ajiye maka, zai maka adalci abin da kai yayi maka. An gane ko? Liyajziyal ladina asa'u bima amilu, zai saka ma wanda suka mugusta da abin da suka aikata iya shi. Wa yajziyal ladina ahsanu bil husna, masu kyautatawa kuma zai saka musu da mafi kyau. Allah ka sa mu cikin su. Shi yasa in sun shiga aljanna sai alhamdulillahi alladhi hadana li hadha. Alhamdulillah, kai mun gode Allah wanda ashe duk shirye da ya ba mu, ya ba mu alqur'ani, muka yi imani da shi, muka karanta gwargwadon abin da Allah ya hore mana, ya sanar da mu sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, muka bi ta, muka yi imani, muka yi gwargwadon abin da Allah ya hore mana, ya kira mu muka yi sallah gwargwadon abin da Allah ya hore mana, muka sada zumunci, muka yi alheri gwargwadon wanda ya hore mana. Ashe duk ba wani abu ba ne, hadana li hada, a saboda ya mana wannan gatan ya shirye mu, a saboda ya ba mu wannan aljanna. Wa ma kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Ai ba mu isa mu iya shiriwa ba, ba dan Allah ya shirye mu ba. Laqad ja'at rusulu rabbina bil haqq. Kai ma sha Allah, manzannin ubangijinmu sun zo da gaskiya. Wa nudu, suna cikin wannan sirri da tattaunawar zance ta santi, sai su ji kira kuma, an tilkumul janna. Kun ga wannan aljannar da kuke jin daɗi a cikinta, urithumuha, ku aka gadawa, an ba ku gadanta na ba wanda zai gaje ku, bima kuntum ta'malu. Aikin ne da kuka je kuka yi ya zanto sababi sai Allah ya shigar da faralarsa. Shine wa yahdi man yasha'u ila siratin, akai tankirin sa, wani irin hanya wanda cikin sa ba abin da yake cikin ba alkhairi ba. Wata irin hanya wadda kake aiki dan mitsitsi, in ka ga sakamakon da aka baka sai kai kukan kunya, saboda abin da yake biya in an bi shi, ba mai iya biyan abin da zai biya idan aka bi shi subhanahu wa ta'ala. Ko ka san waɗanda suka kyautata tun daga nan duniya ya musu ajiya, kamar yadda yake cewa qul ya ibadiyal ladina, ya ce lil ladina hasanu fi hadhihi dunya hasana. Yace kaga wanda suka ihsani, to a duniyar nan ma akwai hasana an tara da musu. Wa ardullahi wasi'a, ai ƙasar Allah tana da faɗi. Innama yuwaffa sabiruna ajrahum bighairi hisab. Kawai masu haƙurin nan tula musu lada ake ba a hisabi. An gane ko? Lilladina hasanu fi hadhihi dunya hasana, ya ce duk wanda suka kyautata a wannan duniya za a ba su kyakkyawa. Wala darul akhirati akbar, duk abin da suka ji na daɗi kyakkyawa a duniya saboda ihsanin su, to wallahi lahira ta fi girma, ta fi abin da aka ba su. Allah ka datar da mu ya rabbal alamin. Siratin mustaqim, hanya ɗaya miƙaƙƙe, shine hanyar Allah Tabaraka wa ta'ala. Wa hudu ila tayyib min alqawl wa hudu ila siratil aziz hamid. Su ne wanda aka shirye su zuwa ga daddaɗan ƙauli, subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illallah, Allahu akbar, subhanallah wa bihamdihi, adada khalqihi wa rida nafsihi wa zinata arshihi wa midada kalimatihi, subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi alazim, astaghfirullah alazim. Umarni da abin kirki, hani da kyakkyawa, karatun alqur'ani, wannan suna daga cikin abin da ake kira wato ainihin abin da yake mai kyau. Saboda haka wato ila siratin, tafarkin nan tayyib min alqawl wa hudu ila siratil aziz alhamid, an shirye su zuwa ga hanyar mabuwayi wanda yake abin yabawa, abin godewa. Ya kare kalmar da sunansa alhamidi dan ya nuna maka duk abin da ka haƙura dan shi sai ya biya ka da abin da zaka san ba kai asara ba. Duk abin da kai dan shi, duk wahalar da ka sha, sai ka mance wahalar kuma daɗin bai kare ba. Za ka yi ba za ka gode. Ya Ubangiji ka datar da mu. Ya ce da shi miƙaƙƙen hanya ne wanda zai kai ka ga Allah subhanahu wa ta'ala. Duk wata hanya da ba tasa ba to ba miƙaƙƙiya ba ce. Shi sa Allah ce qul hadhihi sabili, ka gaya musu annabi alayhi salam, wannan ita ce hanya ta, ad'u ila Allah, kiran ku da nake yi a ayyukana da maganganuna da shiryarwa ta zuwa ga Allah nake kiran ku. Ad'u ila Allah, hadhihi sabili ad'u ila Allah, hanyoyi hanya ta da nake kira zuwa ga Allah subhanahu wataala. Bai zuwa ga kansa ya ce a zo a bi shi, wato a bi shi a matsayinsa na shi kadai ba, a bi shi cikin bin Allah, wanda kuma ba abin da zai yi face abin da Allah yake so, sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Ya kira shi siratin mustaqimin, hanya ɗaya ɗaya miƙaƙƙe, wanda idan ka kalli rayuwar mumini ka san akan miƙaƙƙiyar hanya yake.
Kamar yadda Allah ya ce, afaman yamshi mukibban ala wajhihi ahda amman yamshi sawiyan ala siratin mustaqim. Ce wai jama'a, wanda ke tafiya a kife akan fuskarsa shi ifi shiriya, ko wanda yake tafi a kife akan fuska bai ma san inda ya nufa ba? Alal misali, mumini yana da tsari, lokacinsa ba nasa ba ne ba. Idan gari ya waye, baya jin cewa shi yake da ra'ayin zai yi abin da ya ga dama, sai ya ce me? Asbahna wa asbaha mulku lillah. Mun wayi gari, amma fa mulki daga namu zuwa abin da muka mallaka da duniya duka na Allah ne. Subhanallah, kaga ƙarshen miƙa wuya kenan, inda da gaske kake. Saboda ka zan yi takhatiti, in yi planning na abin da zan yi a yau. Da zaran na yi, to tawfiki ne yasa na tsara akan abin da yake so. Idan ban iya yi ba, to bai faga dama ba, kuma ba ta da hankali, bai so na yi ba, zan ba. Subhanahu wa ta'ala. Wa asbaha al-mulku lillah. Zaka ce me bayan wannan? Allahumma bika asbahna. Ya Allah, gare ka muka wayi gari, kayanka ne mu, abin da kake so shi za mu tafi akai, shi ne bika asbahna. Saboda haka duk abin da muke yi, da azhar ta yi za mu aje mu je mu. In mun fita kasuwa nan, kasuwa za mu laluba abin da kace mu yi ne, ba komai ba, ba yaki halal yaki haram muke yi ba, a'a, abin da ka yadda mu karɓa shi za mu karɓa, abin da baka yadda ba, duk yawansa da kyansa mun haƙura. Yamshi sawiyan ala siratin mustaqim. Idan abu ne aka ce ta mace, yana ji yana kallo, amma ba tasa bace, sai kawai ya sa ta makaho, aka ce ga makaho ga ido, ya ce ai wari yake yi, dukkan ta ba ta da kyau. Saboda me? Ba tasa bace. Saboda me zai kai kansa ya wahalar da kansa in mace ce? Saboda haka a gunsa hatta macen sai tasa, kai tasan ma akwai yanayin da za ta samu kansa. Allah ya taka masa birki akan tece fa'tazilun nisaa fil mahid. Yamshi sawiyan kenan ala siratin mustaqim. Ashe ba duk sanda yaso abba zai yi. Idan kuɗi ne, ga hanyoyi nan barzak na nema, amma ta halal yake tsatsama, ita yake nema dan ya zauna lafiya. Duk yawan dukiyar haram ba ta burge shi, ba ta mai da hankali. Yamshi sawiyan ala siratin mustaqim. Mace kuwa akwai wanda mumini mai tsoron Allah, dukkanta duwace ɗinta, ko a ɗaki ɗaya za ku sa su shi da ita, daga shi sai ita, ba zai kusace ta ba, saboda ya san akwai mai kallonta. Kamar yadda wani suka keɓanta da wata za su fajirci, sai ta ce da shi, yake ce mata irin kwantar mata da hankali, ta ya na ga kina tsorata, ba mai kallon mu in ba taurari ba. Ce aina mukaukibuha, ina wanda ya samar da taurarin kuma? In dai har su sun gan mu, me zai hana wanda ya samar da su isa da ba san ɓoye musu ba kuma shi ba zai gan mu ba? Sai gaban sai faɗi. So da haka kenan hatta a mace, ba wai kawai kowace mace bace zai gamsar da kansa ta gamshe shi, ko kusa ko bis bai jin sha'awa na muharrama, uwa, ya, kanwa, ya, hatta ta kai matar wani ma bai jin sha'awarsa. Saɓanin wanda yake ba musulmi ba fa, shi kawai komai nama, uwarsa ma dan lalacewa sai bi ta, kanwarsa, yassa, ai ba wani abu ba ne ba. Da Allah, ina tafiya akan tafarki miƙaƙƙe wannan. Kuɗi kuwa, duk abin da ya shigo kawai kuɗi ne, ba ruwansa halacce ko waye, hatta ko da sanadin kwakwasar wannan kuɗin zai jefa wasu a masifa. Yau da mutane suna tunani, in na bi wannan hanya na kwashe kuɗin nan, mutane kaza za su shiga bala'i da musiba, ya tunatar da kansa wannan ya fasa, ai kaga akwai shirya. An gane ko? Iya cikin tsalabacinsa, musamman da sanyi, kawai sai ji ladan ya ce as-salatu khairun minan nawm, a janye bargo a tashi. Yamshi sawiyan ala siratin mustaqim. Idan tsari ne, zai ce iyalinsa su bi shi a inda ya ba Allah, zai ce kada su bi shi a inda bai ba Allah ba. Yamshi mukib sawiyan ala siratin mustaqim. Komai nasa sai ya duba mai Allah yake so. Shi ko wancan yamshi mukibban ala wajhihi, da matarsa da uwarsa duk mata ne. In gane ko? Haka nan matar da zai ganta da wani, ai ba wani abu ba ne, kawai shi matarsa ce mata farin jini. Fala ilaha illallah, Allah ya kyauta. So da haka nan in nama ne kawai, duk nama nama ne, mushe ne, alade ne, kwaɗo ne, ko kuma kadangare ne, ko ɓera ne, ko gafiya, kai kura ma in ya samu naman ta sai saboda rashin hankali. Amma mumini fa, hatta wanda aka halatta masa, sai ya ga ta wace hanya ya same ta.
Halal ya biya samu, ko yankakke, an yanka sa, an yanka rago, an yanka tinkiya, amma iya jin kyankyaminsa saboda bai shigo mai ta hanyar halal ba. Yamshi sawiyan ala siratin mustaqim, wanda idan za ku yi mu'amala ba zai ƙi cutar ka ne ba wai don yana tsoron ka ba, a saboda yana tsoron wanda ya hana cutar. Saboda haka sai kiyama ta yi, sai ka ga mumunan ku suna tafiya a miƙe, sai ka gansu akan sirati, yas'a nuruhum bayna aydihim wa bi aymanihim. Su kawai an can fa sai kaga an kifar da su, wa nahshuruhum yawmal qiyamati ala wujuhihim umyan wa bukman wa summa. A ran kiyama sai ga sun taso akan fuskokinsu, suna makance, suna bebaye, suna kurame, haka za a taso su. Saboda haka wannan kaɗan daga cikin abin da ake magana kan siratin mustaqim. Sai Allah ya ce lilladina ahsanu, masu bin siratin mustaqim su ne masu ihsani. Ya tabbata ga wanda duk suka yi ihsani. Alhusna ala wazani fu'la, ta'nifi ne na ahsan, ma'ana aljanna ita ce mafi kyau. Yana nufin duk abin da kai ne ihsani, kai sakan ɗinka a aljanna ya fi abin da kai tun da ka zo duniya gaba ɗaya. Duk ihsan dukkansa. Wani irin ihsani? Ihsani na farko, an ta'budallaha ka annaka tara, ka bautaci Allah kamar kana kallon sa, fa in lam takun tara fa innahu yarak. Da ihsani ga bayin Allah kamar ciyarwa. Allah Tabaraka wa ta'ala ce wa anfiqu fi sabilillah, ku ciyar akan hanyar Allah, wajen yada karatu, wajen yada ilimi, wajen samar da yanayin karatu, wajen ciyar da iyali, wajen taimakon marayu, wajen taimakon wato miskinai, wajen da'awa. Wa anfiqu fi sabilillah wa la tulqu bi aydikum ila tahluka, ka ku jefa hannayenku cikin halaka. Ka samu kuɗi kai ta kashe su ta hanyar haram, ko ka bayar duka. Wa ahsinu, Allah ce ku yi wa bayin Allah ihsani, inna Allah yuhibbul muhsinin. Allah na ƙaunar masu ihsani, Allah yana son masu ihsani. Allah ya ce wa Qaruna, wa ahsin kama ahsana Allahu ilaik. Kai ma yanda Allah ya kyautata ma ya baka kuɗi, ka kyautata wanda ba su da shi, ka taimaka wa ƴan uwanka. Wa bil walidaini ihsana, ka kyautata wa iyaye. Wa bidhil qurba, dan uwanka ya ga ihsaninka. Wal yatama, marayan unguwarku da na garinku da dan uwanka ya ga ihsaninka. Wal masakin, miskinan garinku da na wani garin su ga ihsaninka. An gane ko? Kana juya kuɗi, kana da miliyoyi ko biliyoyi a cikin account a ajiye, amma ba ka iya ware kullum 100,000 ta raba wa miskinai ba. Wannan wani irin rashin ihsani ne. An gane ko? Ka tare biliyoyi, 100,000 nawa take a kullum dan ka kashe a gurin wani? In ya raba ihsani da 100,000, mutum nawa zai kwarare wa damuwa? 100,000, gida nawa zai ciyar a cikin gidajen miskinai? Amma in ba rabo sai kaga babu. Shi yasa Allah ya ce wa ahsin kama ahsana Allahu ilaik. Duk wata baiwa da Allah ya baka bai ba wani ba, ilimi ne, dukiya ce, mulki ne, Allah ne ya kyautata ma. To kai ma yi amfani da wannan damar ka kyautata wa na ƙasa da kai wajen taimaka masa. An gane ko? Haka Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce. Daga cikin ihsani, mika wuya ga Allah, wanda tauhidin shine na farko, kamar yadda Allah ta'ala ya ce bala man aslama wajhahu lillah, wanda ya mika fuskarsa ga Allah, wa huwa muhsinun, yana mai ihsani. Tauhidi kenan, kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa wa man ahsanu dinan mimman aslama wajhahu lillah wa huwa muhsinun. Wa ifi kyautata addini kamar wanda ya miƙa fuskarsa ga Allah ya zanto yana ne mai ihsani? Tauhidi kenan, kamar yadda Allah yake cewa wa man yuslim wajhahu ila Allah wa huwa muhsinun faqad istamsaka bil urwati wuthqa. Wanda ya miƙa wa Allah fuskarsa ya sallama a rayuwarsa, ba zai yi ba sai abin da Allah yake so, ba zai bari ba sai abin da Allah baya so. In ya kuskure abin da Allah baya so, yayi ta tuba. In ya ƙin abin da Allah yake so, yayi ta tuba. Faqad istamsaka, to kaga wannan ya kankame bil urwati al-wuthqa, igiya mafi aminci wadda za ta kai shi aljanna, kamar yadda Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗi game da annabawansa, game da annabinsa Annabi Ibrahim, yake cewa wa min dhurriyyatihima muhsinun. Annabi Musa kai da Harun, ya ce a cikin zuriyar Annabi Ibrahim, ya ce wa min dhurriyyatihima muhsinun wa zalimun li nafsihi mubin. A cikin zuriyarsu akwai mai ihsani, mai tauhidi, Akwai kuma mai cutar kansa. Saboda haka duk wanda yake so wato Allah yake girmama lamarinsa, ya zanto yayi ihsani. Lilladina ahsanu, da dukkan bangarori na ihsani. Alhusna, mafi kyau daga cikin ihsani, idan wani ya maka abu mara kyau, kai kuma kai masa mai kyau. Idfa billati hiya ahsan. Idan bawa ya maka mugun abu, maimakon ka bi shi da mafi mummuna, to sai ka zaɓi abu mafi kyau ka masa. Akwai jikan Annabi sallallahu alaihi wasallam, Ali ibn al-Husayn, Ali Zain al-Abidin yarhamuhullah. Wata rana wani ya haɗu da shi, irin mahassadan nan. Sau da shi malam Allah ya haɗa masa abubuwa, ga kuɗi, ga zunzurutun ilimi, ga dangantaka da gidan manzan Allah, jikan manzan Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Hadha ibn Fatimata in kunta jahilahu bi jaddihi jadd anbiya Allah kad khutimu, kamar yadda Farazdaq yake faɗi a cikin waƙarsa. Cikin gaɗan Fatima, in kana neman wanda da kakansa aka cike annabawa, shine Ali ibn al-Husayn alaihi salam. Sai kawai ne dinga zagis, ita zagis, ita zagis. Almajiran da suka yi ta a kansa, ya ce ku ƙyale shi. Suka wuce. Sai da dare ya tsara, ya ga mutumin nan a cikin baƙin talauci kuma yana zagin malam. Ya ciko jaka da kuɗi irin ta da da ake zuba kuɗi, ya sallama da shi, ya bashi wannan kuɗin, ya ga dai shi ne, ya ce kuma na yafe maka, saboda ba ni buƙatar a je gaban Allah sai na taka ka na wuce. Allah ya mun afuwa tsakanina da shi, ba sai an ɗebo ladan ka an bani ba. Sai ya fashe da kuka. Ya yi zagi, an masa kyauta. Billati hiya ahsan, ka kyautata wa wanda ya maka mugun abu. An gane ko? Kana daga cikin ihsan, to kana da alhusna. Kai na tashi baka husna za baka. Ahsanu, kamar yadda muka fara, shine tadkiri, alhusna shine ta'nifi. Aljanna aka kira da wannan suna, an gane ko? To sai aka ce lilladina, ya zama lam ne na tabbatarwa, wanda yake nuna maka masu ihsani akwai wanda ba a yi su ba kuma suna nan za su yi ihsanin, kuma aljannan tana nan jiran su. Akwai wanda a yanzu suna nan cikin masu ihsani, Allah ka samu cikin su, to tasu ce wannan husna din. Akwai wanda an yi su a baya, husna tasu ce, an riga an ba su, an musu tikiti, an musu kujera, an musu mazauni a aljanna, kamar yadda Allah ta'ala ya ce lahum ma yasha'una fiha waladaina mazidun. Kai, yan aljanna su suke da abin da suka ga dama a ciki na abin da suke so, kuma muna da wani ƙarin, sai sun zo za mu ga ƙarin. Allah ka datar da mu. Sai ya ce wa ziyada, da kuma ƙari akan husna din. Duk wani abu da kake zaton mafi kyau, to aljanna ta fi shi kyau. Domin in ƙasar aljanna ce, kamar yadda muka yi bayani a baya, ba ƙasa ce normal wannan ba, daban take. Birjin aljanna daban yake, ginin aljanna daban take, iskar kaɗawa a aljanna daban take, naman aljanna daban yake, kayan marmarin a aljanna daban yake, yanayin waizar aljanna daban take. Duk abin da kake kiransa alhusn, to aljanna tana gaba da wannan. Wala yarhaqu wujuhahum qatarun wala dhilla. Ba yadda za a yi wani kaskanci iturnike fuskokinsu, ba wani, wato ka daina jin kunya, an daina ritsa ka, an daina kama ka, a ce an kama ka da laifi, za a tuhumce ka, ka ji karaya, ka ji ba daɗi, an wuce wannan. Sai ya ce wala zilla, ko kaskanci, ka bar gidan kaskanci kenan. Allah ka sa mu cikin su. Ula'ika, Allah ce kaga wa'annan masu waɗannan sifofi, ashabul janna. Ka kalli abin, lil jannati ashabun wa hum ashabuha. Aljanna an gina ta domin su, kamar yadda ko gidanka na duniya a yau, kakkaga ka gina gida a anguwa kaza ka zauna, wallahi kan ya halicce ka sai da ya kaddara wannan gidan ba mai zama a dai wannan lokacin sai kai. To haka gidanka na aljanna yana nan, inda ka bi wannan hanya, aljanna taka ce, gidan naka ne. Allahumma inna nas'aluka min fadlika al'azim. Kamar yadda yake cewa la yastawi ashabun nari, ai yan aljanna, yan wuta ba za su ba daidai ba, wa ashabul janna, da yan aljanna a gurin Allah. Ashabul janna humul faizun. Ai yan aljanna su ne wanda suka rabauta, su ne wanda suka rabauta. Am naj'alu alladhina amanu wa amilus salihati, kana zaton za mu sanya wanda suka yi imani suka yi aiki na ƙwarai kal mufsidina fil ard, zama kan masu barna a ban kasa? Am naj'alul muttaqina kal fujjar. A yanzu zaton ka kawai za mu sanya sakamako iri ɗaya na masu takawa da fajirai?
Wannan ya kiyaye haram, ya daga kan mace zuwa kan abinci, zuwa kan riga, zuwa kan sana'a, zuwa kan kaza. Wancan ko ya baje yayi abin da yake so. Sawa'un mahayahum wa mamatuhum sa'a ma yahkumun. Wace da mutuwar wa'annan da rayuwarsu yanda suke a doron duniya, Allah yana musu kallo ɗaya. Kai mugun zance, kai mugun zance, kai mugun tunani. Ka kwatanta rayuwar mai takawa a gun Allah da rayuwar fajiri bijirarre a gurin Allah. Ya za ka haɗa da wanda kullum Ubangiji maɗaukakin sarki yana son sa, yana ƙara son sa saboda yana ihsani, kamar yadda ya ce wa ahsinu inna Allaha yuhibbul muhsinin. Ku yi ihsani, Allah fa yana ƙaunar masu ihsani. Allah ka sa mu cikin su. Allah ya ce hum fiha khalidun. Shi ai laifin daɗi karewa ne. Sai Allah ya ce to ai su a cikin aljanna ba su kuma fita, sun dawwama dindindin, ba ranar fita har abada. Kamar yadda Allah ta'ala ce wa laqad katabna fi zaburi min ba'di dhikri anna al-ardha yarithuha ibadiy as-salihun. Ya mun riga mun rubuta a littattafa ai cewa ƙasa bayina salihai da za su gaje ta, alladhina yarithuna al-firdausa hum fiha khalidun. Wa awrathana al-ardha natabawwa'u min al-jannati haythu nasha'u fa ni'ma ajrul amilin. Allah ya gadar mana da ƙasa, muna sassauka a inda muka ga dama. Kai ma dalla da ladan ma'aikata irin mu, Allah ka samu cikin su. Malam ya ce fal husna aljanna, an ce husna aljanna kenan. Wa ziyada shine abin da muke magana akai. Ziyadan nan shine an-nadru ila wajhihi al-karim, la ilaha illa Allah, kallon fuskar Allah mai daraja. Allah ka samu ciki ya rabbal alamin. Kadhalika fassaraha Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, haka manzon Allah ya fassara alayhi salatu wassalam, alladhi unzila alaihi alquran, wanda shi aka saukarwa alqur'ani. An ce maka annabi alaihi salam ya karantar da wannan aya, aka ce maka kuma ga yadda ya fassara. Ka je ka ajiye fassarar annabi sallallahu alaihi wasallama da zubin gujewa hadithai, ka je katan da bai san komai bai fassara maka, yaushe zai yi, yaushe zai iyo? Wallahi in aka raba ka da hadithan annabi an cuce ka, an kware ka, an jefa rayuwarka cikin haɗari. Allah ka shirye mu, Allah ka shirye su. Saboda haka ya ce fasahabatu min ba'dihi, haka ma sahabban da suka biyo bayan annabi alaihi salam haka aka suka fassara, kama rawa Muslim fi sahihi, Muslim ya rawaita sahihin sa, min hadithi Hammad ibn Salama an Thabit al-Bunani an Abdurrahman ibn Abi Layla, babban alaramma kenan, ina daga cikin malaman Hamza ibn Habib bin Zayyat. Shi idan aka zo majalisin sa na hadisi, kafin a fara sai ya ce wani ya karanta mana Qur'ani, ayi Qur'ani, ayi Qur'ani. Sai ya ce to da wannan falalar Qur'anin nake iya linkaya in ciro muku ilimi. Shi yasa in kana ɗalibin ilimi ka lazimci karatun Qur'ani, musamman da takarda. Allah zai dinga buɗa maka sama da yadda wanda zai ta saukar littafi yana juyawa. An gane ko? Ka zama kana da wuridin Alqur'ani, dan kaɗan za ka karanta Allah ya sanya wa fahimtar albarka. Wani ko ya ta saukewa amma baya gane, saboda ne kai kana tare da Alqur'ani. Abdurrahman bin Abi Layla an Suhaib qal, daga Suhaib Rumi radiyallahu an ya ce qara Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lil ladina ahsanu alhusna wa ziyada. Manzo Allah ya karanta wannan aya, qal idza dakala ahlul jannati aljanna, idan yan aljanna suka shiga aljanna, Allah ka sa muna ciki, wa ahlun nari nar, idan wuta suka shiga wuta, Allah ka kare mu. Nada munadin, in ji annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya ce sai mai kira ya kira ya ce ya ahlal janna, ya ku yan aljanna, inna lakum inda Allahi maw'ida, kuna da wani alkawari a gun Allah, wa yuridu an yunjizakumuhu, yanzu yana sai ya zartar muku da shi. Fa yaquluna ma hu, sai meye wannan alkawarin? Alam yuthqil mawazinana, Allah ba ya nauye ma'aunan mu ba, mun wuce mun shigo aljanna, wa yubayyidu wujuhana, ya haskaka fuskokin mu, wa yudkhiluna aljanna, yudkhilna aljanna, kuma ya shigar da mu aljanna, wa yuzahzihuna anin nar, kuma ya nisantar da mu daga wuta. Fa yakshifu alhijab, sai Allah ya yaye hijabi, fa yanzuruna Allah, kawai sai su ga Allah. Fama a'atahum shay'an, bai ba su abu ba, ahabba ilaihim min an-nazari ilai, wanda suka fi so kamar kallonsa. Ya za a yi su ji daɗi da abin da ya halitta? Duk abin da kake jin daɗi da shi to sunansa halittar Allah. To rannan mahaliccin abin daɗin zaka gani. La ilaha illallah. Ai ka san ba zai kutantu ba. Daɗin ya kai daɗi, ba daɗi ne Na ji a kunna, wato daɗi ne da zai tafi da jinka da ganinka da tunaninka, kawai tsaye da kai gabaki ɗaya, sai ka ji kawai wannan ya maka ma kawai dindindin. Wane mutum! Ya Ubangiji, ka datar da mu. Ga soyayyarka, idan kana son sa da yawa, kana son sa da kyau, sai ta mantar da kai kawai, sai ka ji kawai a ci gaba da haka kawai dindindin. So da tsabar daɗin Ubangijin daɗi da ya halitta abu, wani halittarsa ce, sai ya sa mai daɗi, kuma ya sa maka buƙatar daɗin, sai ka ci ka ji daɗi, ko ka gani ka ji daɗi, ko ka ji ka ji daɗi, ko ka taɓa ka ji daɗi. To mahaliccin daɗin ne wanda yake mai sifa ta kamala da karamci, kuma zai maka bayyana dan ka gan shi ka ji daɗi. Subhanallah! Ai da ba dan ihu ba sai ya subhanallah. Allah ka datar da mu ya rabbal alamin. Wa hiya ziyada, wannan ɗauke hijabin shine ziyadar. وقال الحسن بن عرفة: حدثنا مسلم بن سالم البلخي عن نوح بن أبي مريم عن أنس قال: سئل رسول الله صلى الله عليه وسلم عن هذه الآية. Anas ya ce an tambayi Annabi alaihi salam akan wannan aya, lil ladina ahsanul husna wa ziyada. Qal: lil ladina ahsanul amal fi dunya, wanda suka kyautata aiki a duniya, alhusna suke da aljanna, wa hiya aljanna, ita ce aljanna. Wa ziyada, Annabi alaihi salam ya ce kaga ƙarin shine an-nadhru ila wajhi Allah, kallon fuskar Allah. Allahumma inna nas'aluka min fadlika al-azim. Wa qala Muhammad Ibn Jarir: haddathana ibn Humayd, haddathana Ibrahim ibn al-Mukhtar عن ابن جريج عن كعب بن عجرة عن النبي صلى الله عليه وسلم في قوله تعالى. النبي عليه السلام ya faɗi a game da faɗin Allah madaukakin sarki yake cewa: للذين حسنوا الحسنى وزيادة. قال: الزيادة النظر إلى وجه الرحمن جل جلاله. Ƙarin shine kallon fuskar mai rahama, girman Allah ya girma ba. Qultu: ha ata'un hada huwa al-Khurasani. Wannan Ata din da aka faɗa isnadi shine Ata al-Khurasani, wa laysa Ata ibn Abi Rabah, ba Ata dan Abi Rabah ba. Qala Ibn Jarir, Abu Ja'far Ibn Jarir Tabari rahimahullah ya ce: wa haddathana ibn Abd ar-Rahim, haddathana Amr ibn Abi Salama قال: سمعت زهيرا وقال يعقوب بن سفيان، حدثنا صفوان بن صالح، حدثنا الوليد بن مسلم، حدثنا زهير بن محمد قال: حدثني من سمع أبا العالية الرياحي يحدث. يا أبو العالية الرياحي yana cewa عن أبي بن كعب، daga سيدنا أبي بن كعب، قال سيدنا أبي ya ce: سألت رسول الله صلى الله عليه وسلم عن الزيادة في كتاب الله. Na tambayi Annabi عليه السلام me ake nufi da ziyada ɗin nan a Qur'ani azza wa jal, قوله تعالى: للذين أحسنوا الحسنى وزيادة. قال: الحسنى. Manzo Allah ya ce الحسنى shi aljanna, ita husna din aljanna yake nufi. Wa ziyadatu an-nadhru ila wajhi Allah azza wa jal, ziyadar ita ce ganin fuskar Allah. Allahumma inna nas'aluka min fadlika al-azim. وقال أسد السنة، شيني أسد ابن موسى بن إبراهيم ابن الوليد ابن عبد الملك ابن مروان الأموي، أسد السنة, wanda yana daga cikin huffazul hadis, yarhamuhu Allah rahmatan wasi'a, wanda ya rasu a shekara ta 212, Allah ya ji kanshi da rahama. Yake cewa: حدثنا قيس بن الربيع عن أبان عن أبي تميمة الهجيمي أنه سمع أبا موسى يحدث، daga alaramma Abu Musa al-Ash'ari radiyallahu anhu ya ce: أنه سمع النبي صلى الله عليه وسلم يقول, ya ji shugaban halitta Annabi Muhammad yana cewa: يبعث الله عز وجل يوم القيامة مناديا, Allah zai tashi wani mai kira ranar alkiyama, ينادي, ya kira ya ce: يا أهل الجنة, ya ku ‘yan aljanna, بصوت, da wani irin sauti zai yi, يسمعه أولهم وآخرهم, daga na farko har na ƙarshe kowa sai ya ji sautin. Sai ya ce: إن الله, lalle Ubangiji, وعدكم الحسنى, ya muku alkawarin husna, ita ce aljanna, والحسنى aljanna, kuma ga ta kun shiga. Wa ziyadatu nadhru ila wajhi Allah azza wa jalla, ziyadan kuma shine ganin fuskar Allah madaukakin sarki. Allahumma inna nas'aluka min fadlika alazim. Wanda da dan za mu tsaya, da fatan abin da muka karanta daidai Allah ta'ala ya ba mu lada, wanda muka yi kuskure Allah ka yafi mana. Ya Allah, wannan falala ka sa muna da babban rabo a cikin ta. Ya Allah, ka datar da mu, Allah ka sa mu dace. Ya Allah, ka taimaki garuruwan mu, ka taimaki ƙasashen mu. Ya Allah, ka taimaki musulmi da musulunci. Ya Allah, ka ansha doyin mu, ka cikin iyayen mu da malaman mu. Ya Allah, ka albarkaci rayuwar mu, ka kare mu daga dukkan matsaloli. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim. Allahumma barik ala Muhammadin wa ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.